Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Yaya Auwal shi ke ta bata baki amma tana ƙara bijirewa. Ga wasu ƙawayenta da suke ƙara zugo ta. Kansa ya jijjiga sa'ilin da idanunsa suka sauka a kan Husna da ke takure gefe guda tana sakin kukan da baya bayyanar da sauti illa fuskarta da ta yi jajir da hawayen da suke ambaliya a saman fatar fuskar. Kansa tsaye ya nufi inda take durƙushe ya miƙa mata hannunsa ta riƙo ta miƙe. Ficewa ya da ita daga cikin gidan suka shige ɗakin da Amir da Mahmud suke kwana da ke zauren gidan. Bakin tabarmar da ke malale cikin ɗakin ya mata nuni da idanunsa a kan ta zauna. Zama ta yi kamar yadda ya umarce ta, sannan shi ma ya zauna yana fuskanto ta, har yanzu yana iya jiyo ajiyar zuciyar kukan da take yi a hankali. Mene ne ya faru a cikin gidan? A kasalance kamar mai ciwon baki ko kuma wanda aka yi wa dole ya jefa mata tambayar. Sai da ta zuƙe majinar kukan da ya zo mata kafin cikin muryarta da take rawa ta soma faɗin. Dangin Abba ne suka zo daga ƙauye, shi ne suka kira ni suke min nasiha. Cikin nasiha suka sanyo da cewar kar na biyo halin uwata, in ba haka ba zaman auren ma sai ya gagare ni. Shi ne wata ƙawar Umma ta je ta tsegunta mata, ta fito suka fara wannan hayaniyar. Numfashi mai zafi ya fitar daga bakinsa tare da sauke ajiyar zuciya a lokaci guda kana ya ce, ki daina damuwa da ire-iren waɗannan abubuwan. Nasiharsu kuma ki ɗauke ta ki sanya ta cikin ayyukanki. Matuƙar ba su kauce wa koyarwar addinin Islama ba. Husna, ki sani wata rayuwa ce yanzu za ki soma sabuwa, wataƙil kuma ta zo miki da tarin ƙalubale. Amma koyaushe ki sanya a ranki cewar aure bautar Ubangiji ne kuma hanyar samun aljannarki ce. Ki bi mijinki, ki bi mijinki Husna. Ki yi biyayya a gare shi domin yanzu babu wanda yake da iko a kanki sama da mijinki. Ki kyautata masa iyakar iyawarki sannan ki sanya haƙuri cikin dukkan lamuranki. Za ki ji duk nasihar da za a yi miki za a ce ki yi haƙuri to ki ɗauki hakan, dole sai kin zamanto mai kau da kai ga wasu abubuwan, ki riƙe iyayen miji tamkar naki, haka nan ma 'yan uwansa. Sai da ya tsahirta kana ya ɗaura da kar ki ga a nan ummanki na ɗaga wa abbanku murya. Ki yi tunanin kwatanta hakan a naki gidan auren. Hakan babban kuskure ne ɗaga murya tafi na mijinki yayin da kuke magana. Husna, kar na ji kar na gani, kar ki kuskura a ce wani matsala ta ɓullo daga wajenki. Don wallahi ba za ki ji da daɗi ba. Kuka mai ƙarfi ta fashe mishi da shi ya ci gaba da mata nasihar da yake ratsa dukkan gaɓoɓin jikinta. Ya daɗe yana yi mata har Yaya Auwal shi ma ya shigo ya ɗaura daga inda ya tsaya. Su da kansu suka kai tare cikin mota suka sanya ta aka kai ta gidan aurenta. Ranar ya sha masifar Anty Binta kamar za ta yi aron baki a kan cewar bai je ya ga Aisha ba bayan ɗaura aure. Bai ce da ita komai ba har ta yi ta gaji ya tashi ya ba ta waje. Wani fargaba na musamman ne ya masa mamaya sanda ya tunkaro ɗakin da aka kawo Aishan take a ciki. Cak numfashinsa ya ɗauke na wucin gadi kafin ya dawo dukkan addu'o'in da ta fara zuwa bakinsa yake karantowa. Kafin ya yi ƙarfin halin ɗaga ƙafarsa ɗaya tare da ɗaga labulen ɗakin ya shiga. Bakinsa ɗauke da siririyar sallamar da ta tsaya a iyakar leɓɓansa. Tana zaune a kan gadon jeren da aka yi mata, fuskar ta lulluɓe da mayafi kamar kowace amarya. Zama ya a bakin gado, idanunsa suna kallon sabuwar ledar da aka shimfiɗa a gabaki ɗaya ɗakin. Sosai yake ƙoƙarin danne dukkan abin da yake ji yana taso masa a cikin ransa. Hannayensa ya haɗe waje guda, kansa yana ƙasa ya furta, "Buɗe fuskarki." Kowace amarya a irin wannan lokacin angonta shi ne yake buɗe mata lulluɓinta yayin da aka kawo ta cikin gidansa ranar farko. Zan so ni ma na samu wannan gatan daga gare ka mijina. Sosai zantukan nata suka daki zuciyarsa, haka nan yake jin wani tuƙuƙin baƙin ciki na taso masa tare da masa dabaibayi a cikin ruhinsa. Bai ɗago kansa ya kalle ta ba balle ta saka rai ga samun furucinsa gare ta. Illa miƙewa yadda ya yi ya shige banɗaki. Wanke fuskarsa ya yi yana sakin ajiyar zuciya a jere a jere sannan ya yo alwala ya fito. Babbar rigarsa ta shaddar da ke jikinsa ya zare ya ajiye a kan kujera sannan ya soma Mayar da maɓallan hannun rigarsa da ya cire su yayin da yake alwala. A daƙile ya furta, ki tashi daga wannan zaman ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah. Shashsheƙar kukan da ta soma yi shi ya bashi mamakin da ya sanya shi kai dubansa gare ta. Bai ce da ita ko kanzil ba duk da hauhawar ɓacin ran da yake ji a cikin ransa. Ban zaton hakan a ranata ta farko a cikin gidan aure ba. Sannan a yadda ƙawayena da suka riga ni yin aure suka ba da labarin yadda ranarsu ta farko ta kasance a gidan miji ya sha bamban da ni abin da na tarar. Siririn tsaki ya tsargar yana naɗe hannayensa a ƙirjinsa duk da baya jin ko burge shi tana yi, balle kuma ya ji motsin soyayyarta cikin ransa. Baya ƙaunar Allah ya tsayar da shi ranar sakamako da laifin tauye mata haƙƙinta. Hakan ne ya sanya shi fara takowa a hankali har ya iso gabanta. Hannu ya sanya ya yaye mata lulluɓin kanta da ya fara jiƙewa da hawayen makirci da kissar da ta soma yi. Carab ta riƙe hannunsa cikin nata, da sauri ya watsa mata idanunsa da babu alamomin wasa a tare da su. Babu shiri ta sake shi, a bayyane ya yi tsaki yana shafa gefen fuskarsa. Zama ya tare da lumshe idanunsa yana jin motsin tashinta ta shige banɗaki. Babu jimawa ta fito, ya miƙe ya shimfiɗa sallaya sannan suka gabatar da sallah. Sai da ya shafa doguwar addu'ar Allah ya ba shi ikon cinye wannan jarrabawar da ta kunno kai a cikin rayuwarsa. Sannan ya shafa addu'ar yana naɗe ƙafafunsa waje guda tare da fuskanto ta da tun ɗazun yake jin idanunta a bisa jikinsa. Sai da ya gyara murya kafin ya soma faɗin, burinku ya cika, an ɗaura wannan auren, yanzu kuma ya rage naki. Ki yi haƙuri da dukkan abin da auren kan iya zuwar miki da shi na tarin ƙalubale. Ki cire lissafin ƙawaye daga cikin kanki, ki kuma yi fara da labarukan da suke baki. Da rayuwar gidan aurensu da mazajensu, kowa da irin hali da yanayinsa, sannan abin da wani ya yi aka ba shi kuɗi wani idan ya kwaikwaya duka zai sha. Ban yi miki alƙawarin samu na yadda kike tsammani ba domin ba zan ɓoye miki ba ko kuma na faɗa miki abin da ni ma kaina na san cewar ba haka yake ba. Har cikin zuciyata ba, ba na jin akwai wata macen da za ta iya samun wani matsayi a cikin zuciyata. A halin yanzu zan iya ƙoƙarin ganin ban cutar da kai da ke a zaman da za mu yi ba. Tun da ya fara maganar ba ta ce da shi komai ba, sai ma bin shi da kallo da take yi. Sai da ya ɗage mata gira sannan ta ɗauke idonta tana faɗin, ba matsala, hakan ma ya yi min. Miƙewa yana jin wani jiri mai ƙarfin gaske yana walakiki da shi. Da ƙafafunsa suke alamta masa gazawarsu ga jurar ɗaukar nauyin gangar jikinsa da ya yi sanyi ƙalau. Ficewa ya yi daga ɗakin ya koma falo ya zauna yana bin ko'ina da kallo, tare da tunanin lokacin da aka yi jeren Na'ima da ya amshi ɗakin ya fara ziyartar kunyarsa. Ƙarfafar ajiyar zuciya ya sauke yana gode wa Allah da ya ƙaddaro rabuwarsu da Na'ima cikin lokacin da dukkansu ba su shirya wa hakan ba. Tsawon ranar bai rintsa ba kamar dai jiya, tare da Yaya Auwal suka je masallacin asubahi. Asuba da shi yake yin limanci tun kafin tafiyarsa ƙarin karatu. Sosai Yaya Auwal ɗin ya ƙara masa nasiha da shawartarsa a kan ya nemi zaɓin Allah. A gurguje ya yi wanka ya shirya zai fice sai ya ji muryarta. Sai da ya ji muryarta ya tuna da cewar ai ya ajiye mutum mai numfashi a cikin ɗakin. Ina za ka je da safiyar nan? Ina tsammanin akwai baƙin da za su zo kamar yadda yake a al'adance. Ko kuma in zauna za ka ba ni saƙo? Saurin jijjiga masa kanta tai tare da sunkuyar da kanta saboda tsare tan da idanunsa da ba ta iya jurar kallon su. Kai tsaye, ɗaurawa ya da faɗin, ga can abinci a falo, Maman Hanan ta aiko da shi. Yana dasa aya ya fice daga ɗakin, bai iske kowa a tsakar gidan ba. Da haka kansa tsaye ya sanya kai zai fice daga cikin gidan. Muryar Maman Hanan da suka sauka a ƙofofin kunnuwansa suka tilasta mishi dakatawa. A'a, ango, ina zuwa da safiyar nan? Sai da ya gaishe ta ta amsa kafin ya bata amsar tambayar cikin faɗin, makaranta nake son na leƙa. Wata irin makaranta kuma Yusuf? Kai da kake sabon ango ai makarantar ma za ta ɗaga maka ƙafa, haba. Ba matsala, zan ce kawai ba daɗewa zan yi ba. To abin karin na shigar muku fa. Sai da ya gyara tsayuwarsa kafin ya ce, zan ci in na fita, sai na dawo. Daga haka ya fice makarantar ya nufa, don tun dawowarsa garin zuwansa bai fi a ƙirga ba. Saboda tashin hankali da rashin natsuwar da yake a ciki. Yana isa ya zarce ofishinsa. Bai ba wa kansa damar faɗawa tunanin da ya ɗaukar wa kansa alƙawarin ko bai daina gaba ɗaya ba zai rage.
Wasu takardu ya ɗauko ya fara dubawa, sannan ya kunna karatun Alƙur'ani a cikin wayarsa. Shigowar Hashim ya sanya shi ɗauke idonsa daga kan takardun ya zube shi a kansa da yake tsaye yana bin sa da wani irin kallon da ya fi kama da na mamaki da al'ajabi. Ɗage masa ido ɗaya ya yi alamar lafiya. Wai mamaki ne ya hana ni magana. Angon da aka ɗaura aurensa jiya jiya shi ne yau ya fito wajen aiki, haba Yusuf. To ita amaryar fa da wa ka baro ta? Murmusawa yana ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya kafin ya soma cewa tana gida mana. Ko so kake na zauna duk baƙon da ya zo ya tarar da ni? Mun yi sallama da ita kuma da amincewarta ma na fito. A harɗe ya fara zancen don shi ma kansa ya san cewar ba daidai ya faɗa ba, sai dai baya daga cikin irin jerin mutanen da suke fitowa ƙiri da muzu su bayyanar da tsananin ƙiyayyarsu ga matansu. Ga abokansu. Duk da Hashim ya wuce aboki a gare shi kai tsaye sai dai ya kira shi da amini, amma ba zai iya bayyana masa lamarin da ya shafi zaman aurensa da iyalansa ba. Babban kuskure ne fitowa kana bayyanar da ƙiyayyarka ga kuma tsanarka ga matarka a gaban abokanka. Yana ɗaya daga cikin abin da suke jawo saurin zubewar mutuncin mutum a idanun jama'a. Au, lallai kam masoya. Takaitaccen murmushi ya ce, in ka ji haushi kai ma gobe a ɗaura naka auren. Dariya gaba ɗayansu suka fashe da shi. Ranar a makaranta ya wuni, da ya tashi ya biya ta gidan Anty Binta kafin ya wuce gida. Kamar jiya yau ma a falo ya kwana, haka nan babu wani dogon zancen da yake shiga tsakaninsu. Sai dai hakan bai hana shi sanya ido a kanta ba sosai, musamman fannin addini da ya lura ba ta da sani a kansa. Kwanci tashi suka shafe kwanaki 7 cir cikin wannan halin. A rana ta 8 ɗin Anty Binta ta zo gidan. Maman Hanan kawai ta iske a tsakar gidan tana gyara kayan miya. Ganinta ya sanya ta saurin tashi ta shimfiɗa mata tabarma ta zauna tare da gabatar mata da ruwan sha, sannan ta gaishe ta. A daƙile kamar wacce aka yi wa dole ta amsa tana ɗaurawa da ina ita Aishan take, ko kuma daga zuwanta halin nakin kika fara nuna mata na ƙin mutane. Kin bi kin baza ƙafa a gida, ke ba haihuwa kike yi ba tun daga rasuwar Hanan kin naɗe mararki har yanzu ko ɓatan wata ba ki yi ba. To dama zuwan nan nawa naki ne domin na zo na ja miki kunne. Na taso ƙafa ya ƙafa takanas ta Kano na zo. Kar ki ga Aisha yarinya ƙarama ki dinga yi mata shigo-shigo babu zurfi. Kina cutar da ita da sunan kina janta a jikinki. Wallahi zan yi mummunan saɓa miki Habiba. Kamar yadda kike taƙama da nan gidan mijinki ne, ita ma haka ne gare ta. Don haka ki kiyaye ni. A sanyaye ta furta Allah ya huci zuciyarki anty, ban taɓa nuna mata wani halin da zai sanya ƙin fitowa filin tsakar gidan nan ba. Na dai lura kamar ba mai son shiga jama'a ba ce ita ɗin. Harara ta aika mata ya sanya ta haɗiye ragowar zancen cikinta ba tare da ta furzo shi waje ba. Ban nemi ki yi min wannan dogon turancin ba, tashi ki je ki kira min ita. Miƙewa ta cike da takaici ta nufi ɗakin Aishan ta je ta kirawo ta. Bata tsaya a wajen ba ta shigewar ta ɗaki ta yi zamanta. Kallonta sosai Anty Binta ta yi kafin ta furta yanzu kika tashi a bacci ne ko meye? Ƙara murtsike idanu ta ce wallahi anty jiya ba mu kwanta da wuri ba ne. Jinjina kai dai ta ce ba laifi amma ki sani. Ba na son wannan sakarcin da kika saba da shi a gidanku. Aure kika zo yi bautar Ubangiji ba wai hutu kika zo ki miƙe ƙafa ba. Sannan ki yi hankali da wannan matar sosai. Kar ki ga tana jan ki a jikinta ki yi tunanin wai son ki take yi. Annabi Musa ne a baki Fir'auna a zuci. Taɓe baki dai ta ce matsalar ta aini ko kallo ma bata ishe ni ba. Ya dai fi kam, ina shi mijin nakin? Oh, Honey? Wallahi ya ɗan fita amma ina jin ma yanzun haka yana hanya. Yusuf fa nake nufi. Dariya ta ƙwace da shi kafin ta ce ai ni da wannan sunan nake kiran shi da shi Honey. Riƙe haɓa tai tana faɗin ba shakka, tashi mu je ɗakin naki. Ɗakin suka nufa tunda ta dosara mata ledar fiyo wata ɗaya a gabanta. Ba tare da ƙara bata ƙara waiwayo ta ba sai ma wayarta da ta ɗauka tana chat da ƙawayenta tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Babu jimawa sallamar Yusuf ɗin suka ratsa kunnuwansu. Cikin sauri ta dire wayar hannunta ta nufe shi da ɗan saurinta. Cikin yauƙi da wani salon tafiya tana turo ƙirji gaba ta isa gare shi. Bai yi aune ba ya ji ta rungume shi tana cewa Honey, sai yanzu ka dawo ka bar ni ɗaya, kewarka tana ta addaba ta. Dama anty ta zo tana ɗan taya ni fira ne.
Sakaka Anty Binta ta hangame baki tana binta da kallo tsananin tsantsar mamaki da girmama halin fitsara da rashin kunyarta a cikin ranta. Wani ras ta ji ƙirjinta ya ba da, tana jin wani abun da ya gaza fasalta shi a cikinta. Ko da kalma guda yana bin dukkan gaɓoɓin jikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.